Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Amsa insha Allah a cikin wannan bidiyo namu ne za mu ci gaba da na CSS, okay, wanda a wancan bidiyon mun tsaya ne a CSS animation, shine bidiyo na shida. Idan Allah da yau za mu dora a bidiyo na bakwai, inda za mu yi bayani game da CSS icon, okay, yadda za ka yi designing din icon. So idan na ce ma icon, me nake nufi? La kamar irin Facebook suna da icon din su, za ku ga ja. Kana idan na ce muku irin Twitter, za ku ga Twitter na da icon, like za ku gan shi wannan hoton ya tsutsuwan, shi ma sai icon, like icon ne kamar irin abin da suke sawa din na sama, kuna gani. So kamar in ce muku dai like kamar shigen logo haka da dai sauransu, okay. So shine da okay. So kamar yace kuke ganin, Allah da wannan bidiyo na mu zan na maka ce zaka yi designing din shi da CSS, okay. So game da kuke ganin da wannan, zamu zo daga nan da farko zamu zo mu fara buɗe wannan dina. So idan na buɗe ta ina, za ku ga cewa zai ganin lafiya launa abin nan HTML komai successful. Inda yanzu a nan wurin zamu dawo daga cikin browser mai ziyarci wani website mai suna Font Awesome, okay. So Font Awesome website ne wanda zai baka dama kai designing na abin nan tare da CSS ba tare da ta matsala ba. Ga yanan zaka rubuta fontawesome.com kamar yadda kuke gani. Za ka clicking a font ya tafi kai tsaye, da ya tafi zai kawo kauri kamar haka. Za ka zo idan kana son amfani da pro version, so ya dan fa abubuwa. Ga yanan "Get more with pro", okay. Ga yanan za mu starting mu dai free ɗin nan, okay. So yanzu zan zo daga nan wurin, zai ce maka ga yanan "Enter your email to get start with a free kit", okay. So idan ka saka email address ɗinka, zaka kai tsaye za su tura maka verification. Idan ka je kai verification, kai tsaye za su tambaye ka ka saita password, shikenan kawai sai ka fara aiki da shi. Wanda ni already ina da shi, zan zo a nan wurin taɓi sign in ɗin nan kamar yadda kuke gani. Idan na taɓa sign in, za ku ga email address ina nan, ga password ɗina, komai da komai already. Kawai zan taɓa kan sign in, okay. To kamar yadda kuke gani, yanzu a nan wurin lafiya lau ne. Ga yanayin yana tafiya zai sign in, okay. Ga nan kamar yadda kuke gani, yanzu ya gama min sign in, inda bayan ya yi sign in zai kawo wuri kamar haka. Ga nan "Set up icon in a project with one line code". Zaka clicking akan wannan. Zaran ka clicking akan wannan, kai tsaye zai baka code ɗin nan kamar yadda kuke gani. Zai baka JavaScript code wanda zaka je kai pasting a header ɗinka, a head section na website ɗinka. Yanzu zamu copy shi kamar yadda kuke gani. Bayan mun copy shi, zamu zo mu buɗe wannan. Zaran mun buɗe nan, zamu zo nan wurin a cikin tsakanin header ɗin nan ko da kasan title ɗin nan ne dai, zaka yi pasting nashi. Yanzu bari pasting na, okay. So kamar yadda kuke gani, ana wannan code ɗin da suka ba mun yi pasting. Yanzu a nan wurin zan dawo daga nan wurin, okay. So lafiya lau ne. Yanzu bari dan babba da space ma a nan, okay. So normal ne da yanzu lafiya lau ne. Duk wani icon da zamu dauko daga nan wurin, lafiya lau zai mana ba tare da wata matsala ba insha Allah. So yanzu kamar yadda kuke gani, zanen lafiya lau ya bamu code, mun dauko mun saka. Yanzu zamu dawo daga nan sai mu zo mu searching din kalan icon din da muke so da dai sauransu, okay. So for example, yanzu a nan wurin zamu searching din icon ne. Ni bari mu ga wani icon ya kamata mu testing da shi. Example, za ga wannan house waye duk da yawa. So ga na Facebook nan kamar yadda kuke gani. So example, zamu iya dauko Facebook kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin. Idan muka dauko Facebook, ga nan kamar yadda kuke gani. So za ku ga nan icon ne na Facebook, lafiya lau. So za ka iya saka ma wannan icon din animation idan kana saka sa mai. For example, za ku ga cewa yanzu ga yana motsi, kuna gani. To ko daga animation nan kala kala za ka dan sassa mashi dai sai kala wanda kake so da dai sauransu, okay. Ga wani nan shi kuma wannan mai juyawa ne, spin, okay. So lafiya lau ne, zamu zo mu bar shi a no animation saboda ba ma bukata, okay. Ga rotation inda zaka iya juya wannan app din, ta karkace kake so ya je ko ta hagu ko ta dama ko ta dewa da dai sauransu, duk zaka iya canza. Kuna gani, ga ne yanzu ya karkace. So bari mu bar shi a no rotation, ba ma bukata, okay. Sai nan wurin shi kuma wurin color ne inda zaka canza ma wannan app din color. So by default ina ganin color na shi na Facebook blue ne ko wani kala ne, kun gana manta fa. So I'm so sorry, na manta ainihin color na Facebook ba, ko green ne ko blue ne ma oho. Bari mu select wannan mu gani. So yawa, yes, wannan ne ma ainihin color na Facebook din. So za ka ga cewa ga yanayin yanzu lafiya lau, duka ka sace ta wa'annan. Sai size kamar yadda kuke gani dai, shi wannan size sai dai ka saita shi gaskiya saboda yana dan damuwa, okay. So ga yanan za ka maida shi babba gaba daya, nan ya fi kowanne girma kenan, za a ƙara mai girma. So bayan nan da shine sai ka dawo ƙasa kawai, ka ɗanyo ƙasa kaɗan, ina za a ga cewa ga yanan za ka iya downloading ɗin shi ka taɓa kan nan wurin. Ga yanan lafiya lau, amma me mu kawai za mu yi amfani da shi a cikin CSS, inda za mu zo daga nan wurin mu kwafi code ɗin kamar yadda kuke gani. Da kai clicking akai za ka kai copy, ga yanan lafiya lau. Kawai sai ka dawo daga nan wurin cikin CSS ɗinka, cikin body kawai, for example, sai mu zo mu pasting ɗin wannan, okay. Za mu pasting ɗin shi. Yanzu bari zan ce Control S mu gani. So bari in ce Control S. Yanzu a nan wurin bari in dawo daga nan wurin, bari in mai da browser nawa karama haka, okay. So kamar yadda kuke gani, yanzu bari in dawo CSS tutorial nan wurin, ga kamar yadda kuke gani. Yanzu bari in ce Control S a nan. So bari in da, I'm sorry, so bari in dawo daga nan wurin yi refreshing. So yanzu bayan na yi refreshing, za ku ga cewa yanzu a nan wurin, okay. So yawa, so za ga cewa yanzu ga icon ɗin Facebook ɗin nan ɗan ƙarami amma ya fito. Ga nan kuna gani icon ɗin Facebook, amma ga nan ɗan ƙarami. So kuma nan shine babba gaba ɗaya can. So ya za ka yi? Za ka zo daga nan wurin cikin code ɗin da suka baka, za ka goge wannan L sai ka maida shi 5x kawai, for example, mu gani, ko kuma 10x za a bashi. Bari mu bashi sa shi a 10x mu gani. Bari mu ce Control S, okay. Bari in refreshing. Za ga cewa yanzu ga ya zama babba. So 10x ya ma yi min girma, bari in ɗan rage shi. So bari mu bar shi a 5x ɗin da ya mu gani. So 5x, okay. So bari in yi refreshing.
Yana za ga cewa yanzu ana wurin lafiya lau, ga nan normal, mun rage mishi girma kuma mun ƙara mai da yadda muke so da dai sauransu. Ga nan icon din Facebook. So kuna gani, lafiya lau, yanzu ga nan mun abin icon din Facebook. Zaka iya canza mishi color, ga wurin color ɗin nan da suka ba color nan, zaka iya gogewa ka sa different color, color ne da ta ma dai sauransu. Yanzu bari mu gani. For example, zan iya zuwa in ɗauke wannan color. For example, bari in yi cutting nata. So for example, yanzu bari in ce red, okay, in ce red color nake so ya zo da shi. Bari in yi Control S, zo in yi refreshing. Za a ga cewa yanzu wannan icon na Facebook ya koma ja, okay. So za ka iya canza mishi duk yadda kake so da dai sauransu, okay. Amma mu a nan wurin by default za mu bar shi a wannan kalan domin shine ainihin kala na app na icon na Facebook da dai sauransu, okay. So lafiya lau ne dai game da wannan. So normal ne, za kuma ka iya designing din duk wannan abubuwan da kanka a cikin CSS, inda za ka ga dama suna raba mishi class ma, ga nan kamar yadda kuke gani. So yanzu bari mu dawo daga nan wurin mu gani. So bari mu koma cikin website din nasu. For example, tunda mun ɗauki Facebook, bari mu fito mu searching din wani. So yanzu bari fito, for example, in yi searching din wannan mu gani. So bari in searching din Twitter, okay. So Twitter, okay, ga icon na Twitter nan, za mu yi clicking akai. Idan muka yi clicking akan icon na Twitter kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so za mu zo daga nan wurin kamar yadda kuke gani. So bari mu ga meye ma za mu seta kai, komai kawai normal ne dai, okay. So lafiya lau ne. Yanzu a nan wurin icon din Twitter ɗin nan, ina ga bari in ɗauke shi tsura saboda nuna maka yacce za ka edit nashi da kanka ba tare da ka caccanza. Kun ga anan wurin duk yana ba da wurin da za ka ƙara mishi girma, color, waye, wata tsiya da dai sauransu, duk mun canza a wancan, kun gani. So wannan za mu je mu ƙara mishi ne da kanmu. Yanzu bari mu zo mu ce copy. Idan muka ce copy, yanzu bari mu dawo daga nan wurin, sai mu zo mu pasting nashi, okay. So yanzu bari in yi pasting nashi a nan wurin, okay. So lafiya lau ne dai kamar yacce kuke gani. So ga nan ne pasting nashi normal, okay. So yanzu a nan wurin bari in dawo daga nan wurin, zan ce Control S, bari in dawo nan wurin zan yi refreshing, okay. So za a ga cewa ga icon ɗin Twitter ne ya fito, amma ɗan ƙarami, ɗan mummuna da shi. To ya za mu yi da shi? Abinda za mu yi yanzu a nan wurin size ɗin nan, za mu zo mu bar shi a FA 5x ne ina ganin. So ko da ba kwafo da size ba ma, baka sa size ba, za ka zo ka rubuta FA kamar haka, sai ka zo ka saka abin nan ɗin. Yanzu bari in zo in ce 5 ɗin mu gani. To bari in ce Control S ku gani. Yanzu bari in yi refreshing. Za a ga cewa yanzu, okay, na manta ban sa X ɗin ba ne, I'm sorry. So bari in ce Control S. So yanzu za ga ya koma girman shi ɗaya da wannan Facebook ɗin, amma dai ga nan dai wani ɗan mummuna da shi. So ya za mu zo cikin nan wurin head section ɗin mu, sai mu zo mu buɗe style tag. For example, in muna son mu mishi ƙare-ƙaren abubuwa, mu mishi wani kwalliya, so za mu zo daga nan wurin kawai mu zo mu buɗe style. For example, bari in zo in ce style, okay. So ga nan na buɗe style tag, bari in goge wannan mu gani, okay. So style kamar yadda kuke gani, bayan mun buɗe style kamar haka, za mu zo daga nan wurin mu ɗan yi ƙasa, okay. So lafiya lau ne dai game da wannan. So normal ne. So wannan za ga cewa da class suka yi aiki. Dama na gaya muku, idan class ne kawai zaka zo ka taɓi dot, zaka saka alamar dot kawai, sai ka kira sunan class ɗinka. Inda ne yanzu ga sunan class ɗina nan kamar yadda kuke gani wannan. So amma menene, zaka iya kwafan shi. Zan iya ɗaukan wannan idan shi ɗaya kawai na Twitter nan nake so in yi ma edit. So kamar yadda kuke gani, zan iya ɗaukan wannan yanzu. Idan, I'm sorry, idan na ɗauki wannan na Twitter ɗin shi kaɗai duka zai ƙoƙari, I'm sorry, idan na ɗauki iya nan zai yi ƙoƙari min formatting ɗin shi duka, da na Facebook ɗin da na Twitter. For example, idan na zo na kwafi iya nan wurin, amma menene abinda za ka yi kawai yanzu? For example, in iya wannan kake so kai formatting shi kaɗai na Twitter nan, so za ka zo ga nan wurin ka kwafe shi complete duka nan wurin. So duka sunan ne za ka zo kwafe shi kamar haka, sai ka zo daga nan wurin kawai sai kai pasting. Bayan ka yi pasting, za ka yi ƙoƙari duk wani wurin space kai replacing ɗin shi da dot, okay. Yanzu mun cire space, za mu saka dot a nan. So nan ma kun ga da space, so za mu zo mu cire wannan space ɗin, sai mu replacing ɗin shi da dot, okay. So yanzu na saka dot, okay. So game ta kuke ganin zanen lafiya lau ne. So zan zo daga nan wurin kawai. Idan na zo daga nan wurin, zan zo daga nan sai in zo mu buɗe wannan. Idan na buɗe, sai mi idan na buɗe curly bracket kawai yanzu a nan wurin, so zan zo daga nan sai in zo mu fara cewa color, okay. Kamar yadda kuke gani, color ga nan lafiya lau, na buɗe color kamar yadda kuke gani a nan wurin. Bari mu gani color. So bari mu ga wani color ne. Ai default color na kamfanin Twitter dai na kamar wannan ne ko? Okay, so bari in zo na zan ci Control S. I'm sorry, kai me ke tafiya? Okay, cancel. So bari in yi refreshing mu gani. Okay, so za a ga cewa yanzu ga nan by default color na ainihin kamfanin Twitter ya hau, ga nan kamar yadda kuke gani. So lafiya lau, kuna gani. So kuna gani, so zaka iya kakkara mishi duk abin da kake so a nan wurin kamar yadda muka sa mishi color ɗin nan. Zaka iya zuwa daga nan wurin, for example, ka zo ka bashi irin background. Zamu zo mu ce back, okay. Bari mu zo mu ce background color, for example, background color, for example, bari mu zo mu ce black. Example, bari in ce black mu gani. So bari in zo in ce Control S, bari in yi refresh. Za ga cewa ga background color ne yanzu ya hau wannan Twitter ɗin, za ga cewa ga nan black, okay. Za ka yi ta kakkara mai abubuwa irin su font size, za ka iya ƙara mishi font size da dai sauransu. So lafiya lau ne. Sannan shi kanshi wannan ɗin inda muke posting ɗin code ɗin nan, so za ka iya zuwa daga nan wurin kai cutting ɗin shi, sai ka in kana son irin dukan shi ka maida shi center. So za mu zo daga nan wurin kawai sai mu zo mu ci, okay, Bari mu gani, za mu zo mu buɗe div ne. Bari mu gani, za mu sa shi a cikin div, okay. So bari mu amfani da div command, okay. So yanzu bari mu sa shi a div, okay guys, na pasting din shi a div. So yanzu bari dawo daga nan wurin div ɗin nan. So sai yanzu daga nan wurin sai in ba div din class. For example, zan zo in ba ta class ita ma. Bari zan ce class, okay. So class, for example, kawai bari in ba class din suna icon, okay. So icon, yanzu bari zan ce kan, I'm sorry. So bari dawo daga nan wurin. So idan na dawo daga nan wurin, yanzu a nan wurin a cikin style section zan zo daga nan wurin sai in zo in create ta, okay. Yanzu wannan kwalliyan da na ma wannan ma just bari in fara cire shi dai mu gani, okay. So lafiya lau ne. Yanzu bari zo in ce dot. Idan na ce dot kamar yadda kuke gani, so sai in zo in ce icon, okay. Kun ga na kira sunan wannan class na div da na bayar, okay. So yanzu bayan na ce icon, yanzu bari dawo daga nan wurin in zo in buɗe curly bracket. So for example, bari in zo in ce text align, okay. Text align ga nan kamar yadda kuke gani. So bari in bar shi a center, okay. So yanzu bari yi Control S ku gani, za ku ga cewa duka icon ɗin nan sun koma center, okay. Kuna gani, amma wannan ya fita saboda na goge kwalliyar da na mai. So bayan wannan, yanzu a nan wurin bayan ka maida shi center kamar yadda kuke gani, mun yi amfani da div. Kar ku ruɗe a nan wurin, kar ku ruɗe, ku lura da kyau a nan wurin. Na yi amfani da div command ne na sa su a div, saboda me? Idan kai tsaye yanzu a nan wurin yanda na ɗauke su ɗin nan, na zo na kira sunan nan class ɗin na ce mishi center, ba zai yi ba. To shi yasa ne dabara sai na sa shi a cikin div command, sai na ba div ɗin center sosai. Kun ga yanzu ya maida mana shi center, okay. So lafiya lau ne. Yanzu barin dawo in ba wannan din class din wannan da na ɗauko na abin nan. So barin dawo in ba shi abin nan din shi, okay. So yanzu barin dawo daga nan wurin mu gani. So bari zo in sake cewa dot. So kamar yadda kuke gani, wancan na Twitter ɗin nan da na bashi color, so bari in dawo mayar mashi da color din shi, ko ba gaskiya ba? So ga irin Twitter ko. So bari mayar mashi da color din shi. So kar ku rude, ku tsaya ku natsu da kyau a nan wurin. So abin is easy in ka sa kanka dai gaskiya, sai dai in ka so ka rude kuma, to sai ka rude, okay. So yanzu a nan wurin bari magani. Yanzu bari paste din wannan. Kamar da na gaya muku, duk wani space zaka replace din shi da dot, okay. So yanzu bari zo daga wannan wurin zan saka dot, okay. So okay, nan ma kun ga space ne, za mu cire dot. So wannan shine, yanzu mun saka wannan ID din lafiya lau. So yanzu zamu dawo daga nan wurin kawai sai mu zo mu open curly bracket. So bari mu gani, color ne muka bashi ko? Bari mu gani, color muka ce equal kai ga nan, bari mu saka shi. Bari ce Control S. So za ga cewa yanzu komi da komi ya ce kuma ya hau center. So yanzu ba iya wannan ba, za mu iya ƙara wani dai kamar yadda kuke gani kamar a nan wurin. So za mu iya ƙara wani. Bari dawo daga nan wurin mu gani. Bari mu dawo cikin website din mu gani. Ok, ina cikin website din nasu. So kuna gani mun saka Twitter yanzu. So bari mu zo, za mu iya ƙara ɗauko YouTube kuma. Yanzu bari mu nemo icon na YouTube mu gani. So bari mu zo in ce YouTube, ok. So ina za ga cewa yanzu ga YouTube nan, za mu clicking akan shi. So wannan kamar da na gaya muku, za ka iya sa mishi color da kanka, za ka iya canza kamar da dai muka yi wancan ne, okay. So yanzu bari zo daga nan wurin, for example, amma dai is easy, kawai kama tsaya ka saita mishi da abin da za ka saita mai a nan din. Animation kake so ka bashi, in waye dai sauransu, size wani tarkace, duk za ka iya sa mishi a nan wurin. Yanzu bari saka mishi size kawai, for example. So zan iya bari saka mishi iya size kawai sai in ɗauko shi, okay. So na ma manta size ɗin nasa ma, sai a hankali da ka taɓa kan shi za ka yi copy kawai, okay. So yanzu za bari mu dawo cikin body ɗin mu. Okay guys, I'm sorry, bari dawo cikin div ɗin nan inda na saka wannan. Shi ma ina sai ya zo min a center ne. So bari in zo in ce Control B, okay. So nan wurin bari mu gani, kamar da na ga muku, FA za ka iya barin shi a 5x, shine daidai girma dai wanda ni nan ya fi daidai. So kai ma za ka iya canzawa dai ka sa wanda ya ma, okay. 5x, wannan L ɗin ka cire ta, za ta baka matsala, okay. Bari in ce Control S ku gani. Yanzu bari dawo daga nan wurin cikin nan, bari yi refreshing. Za ga cewa ga logo na YouTube ya fito amma ba color. So ya za mu yi formatting ɗin shi? Kamar yadda muka yi wancan, za mu ƙara zuwa mu kwafe shi ne kawai kamar haka. Kakka ruɗe, ka natsa nan wurin. Da ka kwafi sunan shi kamar haka kamar yadda kuke gani, tunda da class ne suka yi aiki da shi. So za mu zo daga nan wurin mu kwafi. So idan ba ku manta ba, mun yi aiki ne mu da wannan, I'm sorry, bari mu gani. Mun yi aiki da ID, amma duk aikin su ɗaya da ID da class. Na muku bayani a tutorial ɗin mu na baya. So za ku yi tsayawa ku je ku kalla. Nan bari mu replace ɗin shi da dot. Ba a so a ga wani space ne, in ba ka ba zai ma formatting yanda kake so ba. Ka ciccire sai ka saka dot, okay. So yanzu bari dawo daga nan wurin sake budewa mu gani. Bari mu buɗe curly bracket, okay. So bari zo in ce color. So bari mu bashi color ɗin shi, bari mu ce red, okay. So yanzu bari yi control, I'm sorry, bari saka wannan. So bari yi Control S mu gani. So za ga cewa yanzu lafiya lau mun yi formatting wannan logo na YouTube, shi ma dai ya fito ga nan lafiya lau. So wannan shine yadda ake designing din logo da CSS, okay. Ina ga cewa yanzu ga nan Facebook, Twitter, YouTube, ga nan duka dai lafiya lau mun abin nan. Zaka iya designing duk kalan logo din da kake so dai sauransu, irin su Twitter, wantarkace da waya, duk zaka iya designing. So lafiya lau ne. So wannan dai shine game da yadda ake designing na logo da dai sauransu da CSS. So wannan shine. I hope dai kun fahimci wannan bidiyo sosai 100%. So duka duka.